Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. Wata ƙungiya mai sa ido a aikin 'yan sanda na binciken rahoton da ya bayyana yadda 'yan sanda suka harbe wani mai zanga-zanga yayin boran rashin amincewa da ƙarin kuɗin haraji a Kenya. Dakarun Ukraine da aka tura aikin kare gabashin Chasiv Yar daga harin Rasha sun ce yaƙin a wurin yana da tsananin wahala. A jihar Kano, ga alama an ƙara tsaurara matakan tsaro a gidan sarki na Nasarawa, inda sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero yake gudanar da harkokinsa bayan gwamnatin Kano ta yi ikirarin cewa za ta rusa wani ɓangare na gidan domin gyare-gyare.
Ai gyare-gyare ne aka ɗauko za a yi wa gidan masu yawa makuwa. Dama yana da buƙatar gyare-gyaren. Duk lokacin da gwamnati ta yi niyyar aiwatar da aiki, ko a cikin wani irin yanayi ne, za ta aiwatar da shi.
Har ila yau a Najeriya, yayin da ƙasar ta cika shekaru 25 da mulkin demokuraɗiyya babu katsewa, ƙasar tana ci gaba da faɗi tashi ta fuskar bunƙasar tattalin arziki, inda da dama daga cikin masana'antu suka durƙushe. To ko menene ya haifar da haka?
Ana maganar sai ka biya kashi 30 ko 35 ko 40 ma kafin a iya baka bashi. Akwai issue na haraji, akwai issue na wutar lantarki.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafi bayan kun saurari labarin duniya. Wata ƙungiya mai sa ido a aikin 'yan sanda na binciken rahoton da ya bayyana yadda 'yan sanda suka harbe wani mai zanga-zanga yayin borar rashin amincewa da ƙarin kuɗin haraji a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Hukumar mai zaman kanta ta ce ta adana bayanan mutumin mai shekaru 29 wanda ya mutu a asibiti. Ƙungiyar masu kamun kafa ta zargi 'yan sanda da amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar. Sun kuma ce akalla mutane 200 sun samu raunuka yayin da aka kame sama da 100 a faɗin ƙasar.
There is video that has been released now showing what is believed to be a policeman in plain clothes chasing after a crowd and shooting at them.
Wakiliyar BBC ta ce akwai wani bidiyo da aka fitar yanzu ɗauke da abin da ake gani wani ɗan sanda ne cikin farin kaya yana bin mutane yana harbi. Masu zanga-zangar dai sun ce dokar kuɗin mai sarƙaƙiya za ta sake shaƙe tattalin arzikin Kenya, al'amarin da zai sa tsadar rayuwa ta ƙara tsanani. Dakarun Ukraine da aka tura aikin kare gabashin Chasiv Yar daga harin Rasha sun ce yaƙi a wurin yana da tsananin wahala. Sojin Rasha sun yi ta ƙoƙarin ƙwace garin wanda ke kan tsaunuka cikin burinsu na mamaye yankin Donetsk. Dakarun na Ukraine sun ce sojojin na Rasha na ƙoƙarin yi wa yankin ƙawanya, inda suke kai hare-hare daga arewaci da kudanci. Rundunar sojin Ukraine ta bayyana yadda sojin Rasha suka yi wa wato garin ƙofar rago, amma dai sun yi ƙoƙarin kore wasu daga cikinsu. Ukraine ta yi amfani da jirage marasa matuƙa cikin dare wajen kai hari wasu sassan Rasha tare da mamaye wani yanki na Crimea. Hukumomi a ƙasar Jordan sun ce sun kama wasu jami'an shirya tafiye-tafiye da kuma ɗaiɗaikun mutane da suka taimaka wa alhazai zuwa ƙasar Saudiya ba bisa ƙa'ida ba. Mahajjatan da ba su da rajista ba su da damar amfani da kayan more rayuwa a wuraren ibada, kamar rumfuna masu sanyi da otal da kuma morar kayan agaji idan sun samu rauni. Ƙasashe da dama sun tabbatar da mutuwar 'yan ƙasarsu a lokacin aikin hajjin na bana, yayin da yanayin zafi ya wato ya haura maki 50 a ma'aunin Celsius. Hukumomin Indonesia sun ce kusan mutane 200 ne suka mutu daga cikin mahajjatansu. Wasu rahotannin da ba a tantance su ba sun ce adadin mutanen da suka rasu sun wuce 1,000. Ƙasar Masar na binciken jami'an shirya tafiye-tafiye da suke aiki a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Kuna sauraron labarun duniyar daga sashen Hausa na BBC. Sojojin Amurka sun ce an sake kafa ƙwarya-ƙwaryar tashar jirgi ta wucin gadi a zirin Gaza don bayar da damar shigar da kayan agaji. A ranar Alhamis aka shigar da tan 6,000. Iska mai ƙarfi da ruwan sama sun rusa ginin dala miliyan 300 a makon da ya gabata, abin da ke nufin tashar ta yi aiki na tsawon kwanaki 10.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da amfani da tashar wucin gadin tun bayan wani aikin kuɓutar da 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su ranar 8 ga watan Yuli. A lokacin da ake ci gaba da yaƙin, sojojin Isra'ila sun sanar da mutuwar dakaru biyu daga cikinsu, yayin da wasu uku suka samu muggan raunuka sakamakon wani hari a Gaza da Hamas ta ɗauki alhaki a ranar Alhamis.
Aid agencies say as temperatures soar in Gaza, there's a real need for more food and especially clean water.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin agaji sun bayyana cewar a lokacin da yanayi ya tsananta a Gaza akwai buƙatar ƙarin abinci, musamman ma ruwa mai tsafta. Isra'ila wato bata cika alkawarin da ta ɗauka na kulawa da tsaron sabbin hanyoyin da za a yi amfani da su wajen shigar da kayan agaji kudancin Gaza ba, kasancewar mashigar Rafa na rufe. Kafar yada labaran ƙasar China ta ce akalla mutane 38 sun rasa rayukansu biyo bayan ambaliyar ruwa da ta mamaye kudancin lardin Guangdong. 24 sun mutu nan take lokacin da wata hanya kusa da birnin Meizhou ta zabtaro. Kafafen yada labaran ƙasar sun bayyana ambaliyar ruwan a matsayin wadda ta faru sau ɗaya a ƙarni.
Emergency crews are shown helping elderly people through knee-deep mud in one video, helping babies to safety.
Wakiliyar BBC ta ce an ga jami'an agajin gaggawa na tsamo tsoffi daga cikin taɓo, a wani bidiyo kuma suna ɗauke jarirai domin tserar da su. Yayin da ruwa ya mamaye wasu yankunan kudancin China, mafi yawan yankunan arewacin ƙasar na fuskantar fari da yanayi mai tsanani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahoton nan. Rundunar sojin Amurka ta ce an sake buɗe wata gadar wucin gadi da ke gabar tekun Gaza domin samun damar shigar da kayan agaji. Rundunar ta ce an samu shigar da tan 600,000 na kayan tallafi ta gadar a iya ranar Alhamis. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A 'yan makonnin nan dai gadar wadda aka kashe dala miliyan 300 wajen gina ta, ta lalace saboda iska mai ƙarfi da kuma ambaliyar teku. Ƙungiyoyin bayar da agaji dai sun soki gadar, suna cewa shigar da kaya ta ƙasa zuwa Gaza ne abin da ya fi tabbaci. Amma alkawarin da Isra'ila ta yi na sanya ido domin shigar da tallafi zuwa kudancin Gazar ya ci gaba da zama wani abin almara. An rufe babbar hanyar shigar da agaji yankin ta mashigar Rafa saboda hare-haren da Isra'ila ke kaiwa birnin da ke kudanci. Dr. Margaret Harris ta Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi bayanin halin da ake ciki.
We need to be able to move the aid in and move it in safely to all people wherever they are all the time.
Ta ce muna buƙatar shigar da kayan agaji cikin Gaza ta yadda zai kai ga dukkan mutanen da ke buƙata ba tare da wata matsala ba.
And remember, Gazans used to grow their own food, but they can't now. Most of their farmlands have been destroyed.
Ku tuna fa, a baya mutanen Gaza suna noma abincinsu da kansu, amma a yanzu abin ya gagare su.
So we also need to be able to move in health workers and move patients. We've been asking for our movement to be guaranteed safe at all times and to be able to take place across all the routes and crossings.
An tarwatsa mafi yawan gonakinsu, gashi kuma muna fatan samun damar shigar da ma'aikatan lafiya da kuma fitar da marasa lafiya daga yankin.
The delivery of aid to the civilian population in war is protected by international humanitarian law.
Ta ce a yanzu abin da hukumar ta mayar da hankali a kai shine tabbatar da tsaron lafiyar masu shigar da agajin da kuma ma'aikatan lafiya a kodayaushe. Dokar ƙasa da ƙasa dai ta bayar da kariya ga fararen hula masu aikin shigar da kayan agaji a duk lokacin da ake yaƙi.
To a gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. Daga batun shigar da kayan agaji kudancin Gaza za mu je Najeriya. Inda a jihar Kano ga alama an ƙara tsaurara matakan tsaro a gidan sarki na Nasarawa, inda sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero yake gudanar da harkokinsa. Bayan gwamnatin Kano ta yi ikirarin cewa za ta rusa wani ɓangare na gidan domin gyare-gyare. Matakin ya zo ne bayan hukuncin babbar kotun tarayya da ya ce dokar da ta rushe masarautun jihar na nan daram, amma kuma ta soke aiwatar da dokar wadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bayanai na cewa bayan da gwamnatin Kano ta sanar da cewa za ta fara aikin rushe katangar gidan sarkin na Nasarawa, wurin da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ke ciki nan take saboda yin wasu gyare-gyare, sai aka wayi gari yau da ƙarin jami'an tsaron 'yan sanda da sojoji waɗanda suka ƙara kewaye zagayen gidan. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ba a kai ga fara wannan aikin rushe katangar ba. Sannan kuma an rufe ƙarin wasu hanyoyin da kafin wannan lokacin a buɗe suke, kamar hanyar da take bayan gidan sarkin. Na ga jami'an tsaro sun gindaya motoci babu damar wucewa. Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a na jihar Kano.
Ya yi ƙarin haske akan aniyar su ta rushe katangar gidan.
Ai gyare-gyare ne aka ɗauko za a yi wa gidan masu yawa makuwa ciki da waje, domin me? Saboda dama yana da buƙatar gyare-gyaren. Aikin gwamnati ka iya tasowa a ko da yaushe. Duk lokacin da gwamnati ta yi niyyar aiwatar da aiki, ko a cikin wani irin yanayi ne za ta aiwatar da shi, domin gidan gwamnati ne, ba gidansa ba ne, kuma ba da sahalewar gwamnatin jihar Kano ma ya shiga gidan ba.
A bisa ga wannan ne dai gwamnatin ta kuma umarci kwamishinan 'yan sanda da ya fitar da Aminu Ado daga gidan bayan hukuncin kotu na jiya, wanda suka yi kirarin cewa ya ba su nasara akan ɓangaren da suka shigar da karar. Sai dai ga alama har yanzu jami'an tsaron ba su kai ga aiwatar da umarnin gwamnatin ba, kuma kawo yanzu babu wata sanarwa da suka fitar game da wannan al'amari. Hasali ma, yayin da aka tsaurara tsaron a kewayen gidan sarkin na Nasarawa, bayanai na cewa sarkin Kanan na 15 Aminu Ado Bayero ya yi zaman fada inda aka yi gaisuwar Juma'a. A gefe guda kuma shi ma sarkin Kanan na 16 Muhammadu Sanusi na biyu na ci gaba da zama a gidan Dabo tare da zaman fada, inda rahotanni ke cewa daga tai da masu unguwanni sun yi gaisuwar Juma'a. Sannan a wajen fadar akwai jami'an tsaro da 'yan sintiri da 'yan bijilanti. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga dambarwar masarauta a jihar Kano, Najeriya za mu je Amurka, inda wasu 'yan majalisar dokoki biyu na ƙasar suka buƙaci a saki babban jami'in kamfanin hada-hadar kuɗin intanet na Binance, Tigran Gambaryan, da hukumomin Najeriya ke tsare da shi a gidan yari na Kuje da ke Abuja bayan da suka ziyarci jami'in a ranar Laraba. A yau Juma'a ne za a ci gaba da shari'ar da hukumomin Najeriya suka shigar a kan kamfanin na Binance da manyan jami'ansa biyu da ta kama, ko da yake ɗaya, Nadim Anjarwalla, ya tsere. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A wani hoton bidiyo da ya sanya a shafinsa na X, dan majalisar wakilai Fred Shields tare da takwararsa Chrissy Houlahan ya ce lokacin da suka ziyarci Gambaryan ba Amurke sun ga cewa yana fama da wasu matsaloli na rashin kyawun gidan kasan da yake tsare da ke Kuje a Abuja. 'Yan majalisar dokokin na Amurka sun yi zargin cewa an hana Mr. Gambaryan samun kulawar da ta dace ga lafiyarsa, inda ya kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma ta sanyin haƙarƙari, pneumonia. Suka ce sun buƙaci ofishin jakadanci na Amurka da ke Najeriya da ya nema a saki jami'in bisa dalilan jin ƙai da rashin laifi da kuma lafiyarsa, saboda mummunan halin da gidan yarin yake ciki. A watan Fabrairu ne aka kama Tigran Gambaryan tare da abokin aikinsa Nadim Anjarwalla, mai takardar shaidar ɗan ƙasar Birtaniya da Kenya. Sai dai takwaran nasa Nadim ya tsere daga hannun hukumomin na Najeriya. Wannan da kiran ya biyo bayan buƙatar da wasu 'yan majalisar dokokin na Amurka ne su 18 suka gabatar ga shugaba Biden domin ya sa baki a saki Mr. Gambaryan. Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, EFCC, tana zargin Gambaryan mai shekara 40 da abokin aikin nasa da ya tsere da kamfanin nasu na Binance da laifukan halatta kuɗin haram da ya kai dala miliyan 35,400,000 ta hanyar hada-hadar musayar kuɗin intanet na crypto. Haka kuma kamfanin na fuskantar tuhumar kaucewa biyan haraji da kuma tattara kuɗaɗen harajin cikin gida ta ƙasar ke yi wa kamfanin. Kamfanin na Binance ya musanta dukkanin laifukan da hukumomin na Najeriya ke zarginsa da aikatawa a ƙasar. A wata mai kama da wannan kuma, a shekaran jiya Laraba ne gwamnatin India ta ci tarar kamfanin dala miliyan 2 da kusan 300,000 saboda saba dokokin ƙasar na halatta kuɗin haram. Wannan kuwa na zuwa ne kusan wata 2 bayan da wata kotu a Amurka ta yanke wa tsohon shugaban kamfanin hada-hadar kuɗin na intanet na Binance, Changpeng Zhao, hukuncin ɗaurin wata 4 a gidan maza bayan da ya amsa laifin saba dokokin Amurka na halatta kuɗin haram. Bugu da ƙari, kamfanin ya kuma yadda ya biya hukumomin Amurka tare dala miliyan 4,000 da sama da miliyan 300. A yau Juma'a ne dai za a ci gaba da shari'a da hukumomin Najeriya suka shigar akan kamfanin na Binance da manyan jami'an nasa biyu. Muhammad Annur Muhammad, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To har yanzu dai a Najeriya, yayin da ƙasar ta cika shekaru 25 da mulkin dimokuraɗiyya babu katsewa karon farko a tarihi, ƙasar na ci gaba da faɗi tashi ta fuskar bunƙasar tattalin arziki duk da kasancewarta ƙasar da ta taɓa riƙe kambun ƙasar da ta fi kowace girman tattalin arziki a nahiyar Afirka. Najeriya tana cikin sahun ƙasashen duniya masu ɗimbin arziki da yalwar man fetur da kuma mutane masu fikirar sarrafa tattalin arziki. To sai dai da dama daga cikin masana'antun ƙasar sun durƙushe, lamarin da yasa ake yawan shigar da wasu muhimman kayan buƙatu cikin ƙasar.
Darajar kuɗi ta mummunar faɗuwar da bata taɓa yin irinta ba a tarihi, bayan da hukumomin ƙasar suka yi tsarin cewa nairar ta samarwa kanta daraja a kasuwa. Zaharaddin Lawan ya yi mana nazari a ɓangaren tattalin arziki tsawon shekaru 25 na mulkin dimokuraɗiyyar.
Tun daga 1999 zuwa yanzu, tattalin arzikin giwar Afirkar Najeriya ya yi fama da abubuwa iri daban-daban, inda alƙaluma ke nuna cewa girman tattalin arzikin a wancan lokacin bai kai ko kashi 1% ba. Amma bayan shekara 3 a zamanin mulkin shugaba Obasanjo, sakamakon bullo da wasu tsare-tsare ciki har da National Economic Empowerment and Development Strategies, wanda a ƙarƙashinsa ne aka samar da shirin kakkaɓe talauci na NAPEP, al'amura sun bunƙasa. Dr. Shamsuddin Muhammad, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero Kano, ya yi ƙarin haske.
A shekara ta 2002 sai da tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da gurin kashi 15.33%, wanda ana ga a 'yan shekarun nan gaba ɗaya ba a samu wata shekara da aka samu haɓakar tattalin arziki kamar wannan lokacin ba. Gaba ɗaya a shekaru kusan 8 da shugaba Obasanjo ya yi daga 1999 zuwa 2007, tattalin arzikin Najeriya ya samu ci gaba da gurin kashi 6.95% on average kenan tsawon shekara 8, wanda babu shakka wannan babban ci gaba ne idan ka danganta da duk gwamnatocin da suka biyo bayansa. Ina tsammanin banda shugaba 'Yar'Adua da ya yi shekara 2 kacal, babu wanda ya sami tagomashin da gwamnatin Obasanjo ta samu a wannan shekara 8 na farko da ya yi misali. Saboda kaga shi shugaba Obasanjo shi ya jagoranci ma yafewa, ko in ce a ƙarƙashin mulkinsa ne ministarsa ta kuɗi, wanda ita ce yanzu shugabar World Trade Organization, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, ta jagoranci yafe bashin da ake bin Najeriya na ɗimbin kuɗaɗe a shekara ta 2005, wanda wannan ya taimaka gurin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ƙwarai da gaske, da kuma gyara da aka yi a ɓangaren bankuna a shekara ta 2004 shi ma zuwa 2005, lokacin Charles Chukwuma Soludo yana gwamnan babban bankin ƙasa, ya ƙara jarin bankuna daga naira biliyan 2 zuwa naira biliyan 25. Wannan ya jawo bankuna sun samu ƙarfi sosai a Najeriya, kuma sun samu wadatattun kuɗaɗen da za su dinga ba 'yan kasuwa bashi.
Bayanai na cewa tattalin arzikin Najeriya ya taɓa shiga mummunar masassara a 2016 bayan karyewar darajar man fetur a kasuwar duniya. Hukumomi sun samar da sauye-sauye a fannin tattalin arzikin, inda har ma an taɓa cefanar da ɓangaren lantarki da ƙara kuɗin man fetur da sauransu. Kuma duk da irin waɗannan tsare-tsare, tattalin arzikin ƙasar ya samu tagomashi.
Wani abu dai da ya kamata a riƙe a lokacin shi shugaba Jonathan, watakila a lokacin yana mulki ne a shekara ta 2013, a karan farko Najeriya ta zama ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a Afirka, inda har ake cewa a lokacin tattalin arzikin Najeriya ya kai dala Amurka biliyan 503, kamar yadda jaridar Guardian ta Ingila ta rawaito. So, amma dai rashin tsaro da kuma cin hanci da rashawa da ake ganin ya yi kamari a lokacinsa, ana ganin shine abin da ya fi zamarwa gwamnatinsa tarnaki. Duk da dai cewa a mataki na naira, idan za a yi lissafi a naira, tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa, zai ƙaru, musamman daga 2022 ana cewa tattalin arzikin Najeriya ya kai naira tiriliyan 202, kuma a 2023 zai kai naira tiriliyan 234, wanda kuma aka yi forecasting ko aka yi projecting cewar a 2024 nan da muke ciki tattalin arzikin zai iya kaiwa naira miliyan 296. So amma wannan watakila a naira ne kawai. Idan ka kalli a matsayin ita dala Amurka, tattalin arzikin ana ga zai matuƙar ja baya daga biliyan 477 zuwa biliyan 253. Wato kenan zai zama da ci gaban da ake tunanin an samu ɗin a naira zai zama abin da ake cewa inflationary ci gaba ne, wato hauhawar farashi ce da kuma lalacewar darajar naira kawai zai sa a ga cewa tattalin arzikin yana bunƙasa a naira, amma a zahirin gaskiya tattalin arzikin ci baya yake idan ka kalle shi ta fuskar dala Amurka. Tunda kaga ko a baya bayan nan a watan March da ya wuce an ce hauhawar farashi a Najeriya ya kai kashi 33.69% misali a watan uku kaɗai da ya gabata.
Na wannan shekarar ta 2024. So don haka a duka-duka sai mu ce watakila an samu canje-canje masu yawa a tattalin arzikin Najeriya daga 1999 zuwa shekara nan da muke ciki 2024.
Masana tattalin arziki na ganin wasu tsare-tsaren gwamnatin Najeriya sun yi tasiri wajen yi wa tattalin arzikin ƙasar tarnaƙi, duk da cewa mahukunta na jaddada cewa sun samar da su ne da nufin haɓaka tattalin arziki. Misali, ciwo ƙasar basuka da karya darajar naira da rufe da aka samar. Sani Hussaini Sale mamba ne a majalisar koli ta ƙungiyar masana'antu ta ƙasa MAN.
Kamfanin masaka, kamfanin jima, kamfanin alawa, biskit da sauransu. To amma yanzu kamfanukan da muke da su galibi ba za su wuce 100 da wani abu ba, na san ma sun kai 200 rayayyu wanda suke aiki. Wannan kuma yana ta'allaki da matsalar da aka samu ta ita musamman masaka wajen info da aka samu na kayayyaki irin kamar na China, wanda yawanci sun zo da mashina masu nagarta, masu gudu, da kuma suna samun kayan aiki mai sauƙi daga ƙasashen su, sannan kuma wataƙila suna samun bashi na ruwa mai sauƙi daga ƙasashen su, wanda shi ya saka aka samu influx na kayayyaki irin wannan, wato ya zama ya mamaye kasuwa wanda mutanen mu a nan ba za su iya gogayya da su ba. Ita ma alawa ya kasance kuma duk yawanci ma kamfanukan sun tashi, wasu sun koma ƙasashen kudu, ƙasar kudu, wasu kuma da a can ake sowa saboda matsaloli da yawa na yanayin environment ɗin ya kasance a can ya fi daɗi akan yadda nan yake.
Sani Hussaini ya ƙara da cewa haraje-haraje da tsadar man fetur da diesel da kuma ƙarin kuɗin ruwa sun sanya kamfanoni da dama koran ma'aikata, musamman a Kano, cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya.
Ana maganar sai ka biya kashi 30 ko kashi 35 ko 40 ma kafin a iya baka bashi daga banki. Sannan kuma akwai issue na haraji na shi kansa VAT, wato VAT kenan, wanda shi ma ya tashin gwaron zabi zuwa 7,500. Sannan kuma akwai issue na wutar lantarki. Wutar lantarkin na zan iya cewa ita ce Ummul aba'isin yanzu kusan ta durƙushe. Wani ɗarin da nake gaya maka ma a halin yanzu, to gaskiya sai an yi sa a samu rayayyu wanda suke aiki a wanda sun kai kaman guda 100 haka. Yawancin kamfanukan a yanzu haka ba sa iya biyan kuɗin wutar. Dalili shine kamfanin da yake biyan miliyan 10 yanzu sai ya biya kusan miliyan 40, kamfanin da yake biyan miliyan 30 sai ya biya kusan miliyan 120, kamfanin da yake biyan miliyan 50 sai ya biya kusan miliyan 200. So wannan ya sa wasu kamfanukan da yawa ba za su iya yin kayan su sai da su akan wannan farashi ba. So wannan ya ƙara taimakawa kusa kusan nan wajen rufewa masana'antu. Rashin aikin yi, za ka tara kamfani ya ɗaukan mutum 200, 500 ya rufe. Wa'annan mutanen ba a san inda za su shiga ba. Alabashi wasu samu wani aikin, wasu kuma daga wannan lokacin sun shiga a harka ta tsaro kenan, harka ta crime. Allah ya kiyaye.
Wani rahoton Asusun Lamuni na Duniya IMF ya ce an samu sabon jadawalin ƙasashen da suka fi girman tattalin arziki a nahiyar. Najeriya, wadda ta taɓa zama ƙasar da ta fi kowace girman tattalin arziki a Afirka, yanzu ta rikito zuwa ta huɗu, inda kuma ƙasar Afirka ta Kudu take saman jadawalin na 2024. Na tambayi Dr. Shamsuddin Muhammad, masanin tattalin arziki, ko jawabin da shugaba Tinubu ya yi a watan Mayun 2023 ya yi tasiri akan tattalin arzikin.
Watakila shi ya zo kai tsaye da zartar da watakila dokoki na jari hujja a cikin ƙasa waɗanda ake cewa neoliberal policies, irin dokokin da kamar Babban Bankin Duniya World Bank da kuma Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF suke ta promoting a cikin ƙasa ko kuma suke ta so ƙasashe masu tasowa su aiwatar, inda kaga shi daga karsa mulki ya cire tallafin da ake biya na man fetur, daga baya aka cire tallafi akan wutar lantarki gaba ɗaya, sannan kuma aka ƙyale kasuwa ta yi halinta dangane da abin da ya shafi darajar kuɗi a exchange rate kenan. So waɗannan abubuwan gaba ɗaya sai suka haɗu suka zama tarnaƙi ga tattalin arzikin ƙasa da kuma walwalar 'yan ƙasa gaba ɗaya. Baya ga haka, ga haraje-haraje da gwamnatin ta ƙirƙiro da su da yanzu daga baya-bayan nan wanda ake ganin sun daɗa ƙara tsadar abubuwa, musamman irin abin da ya shafi excise duties da ake biya wa kayan da ake sarrafawa a cikin ƙasa da kuma watakila import duties na shigo da kaya daga ƙasashen waje.
To sai dai duk da haka, cikin shekara 25 na mulkin dimokuraɗiyyar akwai ɓangarorin da tattalin arzikin ake ganin an samu ci gaba a irin abubuwan da ake sarrafawa daga hada-hadar cikin gida, musamman harkokin kasuwancin intanet da harkokin fina-finai, inda ɗimbin 'yan Najeriya suka samu aikin yi.
duk da ƙalubalen da ake cin karo da su. Dr. Rabi'atu Kabir Mustapha ta shafe fiye da shekara 10 tana kasuwanci ta intanet.
Na fara kasuwanci na da a shekara 2012 da jarin da bai haura 50,000 ba gaskiya. Na fara da kawo kayayyakin da ake amfani da su a cake, wato cake accessories haka, wanda za a ke amfani da su ta gurin yin ado da ƙawa a jikin cake. Da su na fara, na kawo su daga China, kuma na samu a lokacin na fara sai da su da ɗaya da ɗaya, ina tallatawa ta yanar gizo, a haka na sai da su. To yanzu alhamdulillahi gaskiya jari, matsayin jari na a yanzu ya ninka ninkin ba ninkin, tunda kaga ba ma harkar kayan kek ɗin kaɗai ba, ina saro wasu kayayyakin daban-daban kama daga kayan kicin da takalma, jakankuna, wanda yanzu in na kawo su zan sararwa wasu su sara su ma su ɗora nasu su sayar, kuma sannan duk da haka ina sayarwa a ɗaiɗai ɗin. Kaga sai dai mu ce alhamdulillahi harkar yanar gizo ta bunƙasa al'amura sosai sosai.
Bangaren shirya fina-finai ma ya taka rawa wajen samar da aikin yi da kuma bunƙasar tattalin arziki. Ado Ahmad Gidan Dabino MON shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya reshen jihar Kano.
Idan muka duba daga Kannywood zuwa Nollywood da sauran ɓangarorin mawaƙa da sauransu, duka muna kiransu a matsayin entertainment industry. Sun samar da ayyuka ƙwarai ƙwarai da gaske ga matasanmu maza da mata waɗanda suke da karatu ko ba su da karatu, wato suna takardar shaida ko ba su da takardar shaida. Domin a shekarar 2000 hukumar tace fina-finai ta Najeriya, wato Nigerian National Film and Video Censor Board, sun ba da wata ƙididdiga cewa masana'antar harkar fina-finai da waƙoƙi su ne na uku a Najeriya wajen samun kuɗin shiga bayan gona da harkar man fetur. To idan ka dubi wannan za ka ga ba ƙaramin abu ba ne, domin a ƙididdiga suka ba da sun ce masana'antar tamu ta samar da sama da naira biliyan 200 a wannan shekara ta 2000. Kuma a wannan shekara ce za ka ga 'yan masana'antar musamman na Kano sun samu kuɗi, wasu sun sai gidaje, wasu sun sai motoci, wasu sun yi aure, wasu sun sai kayan mata, sun sai kayan ƙarau, wasu sun yi tafiye-tafiye da sauransu. To a wannan shekara an yi ciniki kuma abin yana tafiya sosai sosai.
Masu masana'antu da masana tattalin arziki na ganin idan gwamnati ta jajirce aka kammala aikin bututun iskar gas wanda ya taso daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano, to hakan zai taimaka wajen masana'antu su farfaɗo tare da samun watakila rangwame a irin abubuwan da suke samarwa. Sannan gwamnatoci a matakai daban-daban musamman na jihohi su ƙara samar da tsare-tsare kan waɗanda suke yi da za su haɓaka tattalin arzikin ƙanana da matsakaitan masana'antu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To madalla.
To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya shirya shirin, sai Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.